Kamar misali a Daɗin Kowa.
To mun gode a Malama Adama ta Daɗin Kowa. Kina tunanin me ya kawo mana matsala, ko kuma me ya kawo wa 'yan masu shirya fina-finan Hausa matsala a yanzu haka har suke cikin wani hali wanda abubuwan gaba ɗaya ya rikice har harkar tana neman ta mutu?
To ni dai a taƙaice abin da zan iya cewa, kafin ma na faɗa, wayanda kuka hira da su gabanin ni sun riga sun furta abin da ni ɗin zan faɗa, sai dai ba zan rasa abin cewa ba. Kamar yadda darakta ya ce, Dan Azumi Baba, a zauna a tantance a kyautata rubutu zai fidda ma'anar abin da ake buƙata. Ni ɗin ma ba zan wuce nan ɗin ba.
Amma ba kya tunanin kamar marubutan ne yanzu suka yawaita, kuma tunanin shi ma ya zo fiye da tunanin mutanen baya, shi yasa aka samu haka?
Idan hadda za a yi shawarar da aka faɗa ɗin, ya ce a haɗa tsofaffin waɗanda suka kafa ainihin masana'antar, a nemi shawarwarin nasu, to a nan za a samu mafita.
Amma ba kya tunanin su tunaninsu na da ne, wayannan yaran yanzu sun fi su tunani?
Eh, in dai za a zauna a tantauna a yi shawarar, ai su ma na yanzu za su tsinci abin da za su ƙara a kan zamanin su sirka da shi, kuma abin ya ba su ma'ana. Shine abin da zan iya faɗa a nan.
Shi a maganan da yake cewa yake a al'ada irin ta Bahaushe ba a ɗauki ko kashi ɗaya ba, amma kuma ba kya ganin kamar wannan zamani ne aka zo wanda mutane mafi yawancinsu sun fi son soyayya akan al'ada?
Eh, gaskiya ne, wannan kan ya fi yawaita a wannan masana'anta tamu. To amma duk da hakan, inda za a zauna dai a tantance din, ina ganin za a samu yadda za a yi.
To yanzu wani kira zaki ga masu shirya fina-finan Hausa da hanyoyi da ya kamata su bi domin magance waɗannan matsalolin da yake damunsu yanzu haka?
Kira da zan yi a gare su, ina jawo hankalinsu da in za a yi abu a zauna a bi shi bisa tsari, a bi procedure, a zauna a tsara abin yadda ya kamata, kuma a rinka tantance da wa za a yi mu'amalan nan a koda yaushe a cikin kuma kowane yanayi. Shine kawai zan ce da su.
Su samu mahaifina, sannan kuma idan za su zo su yi shiga ta mutunci, saboda na san duk halin ɗaya ne.
Yarinyar nan ba ta iya magana ba, tana nuna wani isa da jiji da kai, kamar wani umarni take bani. Wai muka yi auren haka take nufin za mu zauna?
Ai dama Hausa sun ce duk inda ya ja ruwa shi ruwa kan doka. Da a ce wani abu shi a kan ita ba, da hakan duk bai faru ba.
Yanzu kana nufin idan muka yi auren da ita ma haka za mu zauna babu ladabi ba biyayya, haka kawai za mu zauna?
A of course, of course, saboda ai ba ta hanyar Allah da Annabi aka yi tafiyar ba.
Tir, wallahi na jawo kaina. Na jawo kaina zan auri yarinyar da ba aji na bace, yarinyar da bata isa ta zo kusa da ni ba. Look at me, kalle ni proper from down to up, look at me da Allah. Eh?
Ai dama an ce duk wanda ya hau jirgin kwaɗayi a tashar wulaƙanci yake ƙarewa.
To dariyar me kake? Ko bakin kuɗi ne? Ka san ni fa a rayuwata ba na son munafurci, come direct kana dariya, ni ba na son haka.
Sai ji sai shiru.
Ta bani mamaki matuƙa. Yadda na ga tana ta murmushi, ta saki jikinta da shi. Sai wani matsawa jikin shi take kamar za ta shiga cikin cikinsa.
Ai wannan kaɗan ke.
Kun san yadda dai ajo yake, in ma ba ku sani ba ku sani.
Ni 'yar jarida ce, aiki ne ya kawo ni na ɗaukar rahoto, in yi in gama in tafiya ta.
Da farko dai suna na Sakarai.
Dan Allah kana kallon kanka a madubi ko?
Amma da gani za a samu kuɗin shiga ta ɓangaren.
Ka je ka nemi sa'arka daidai da kai, ya iska ne sai ka shigo da ita ɗakin ka koya mata karatu.
Ko kati ba sai ka sa ba.
Shekaran jiya da na karɓo kuɗin nan ban baka 150 a ciki ba.
Mai farin jini na zo nema.
Masu iya magana na cewa salon taku irin na agwagwa shi yake bata salo ta kamanceceniya da kwakwa. Ribar kafa da ribar hannu mai tafiya ƙasa shi kaɗai yake iya mallakar su.
Ka gani?
Allah matsiyaciya kawai.
Wanda matsala in dai har zan samu farin ciki a cikin gidan nan, ni ko me zan yi.
Haka zalika duk wanda ya ɗebo da zafi, masu iya magana suka ce bakinsa.
Wannan misali da kuke ganin sa.
Astaghfirullah, astaghfirullah.
Ilimin sa ya zama cewa ilimin shedan. Mu bar abin da muke na saba wa Ubangiji, domin wannan duniyar da kuke ganin ta ƙararriya ce kuma babu wani jin daɗi ce.
Ai, ga wa'azin nan.
Wallahi ba zan turo ba sai bayan shekara.
Gida ne da yake tattare da cakwakiya, gida ne wanda yake tattare da marasa mutunci, gida ne mai tattare da masu son zuciya. Kai dai kash ba iya cewa komai, sai dai kuma a wani tsagin daban a inda 'yan dauri suka kamanceceniya, wato da masu zani da masu kuma takalma. Turka turka cikin wannan gida kadai ta isa ta baka lissafin abin da ake nema.
Da ganin Sarkin Fawa sai miya ce zaki, ka bari man a dan nutsa
Gidan hada.
Dan gidan da ne fa ni ma.
Ya kuka gani?
Kaga dai nan ya ishe mu, mu ci karan mu ba babbaka.
Tsara labarin wannan shirin Hannafi Rabilu Musa Ibro dan gado kuma kagada. Mashirin shirin Ahmad Safwan DZ, mataimakin mai tsara labari Abubakar Usman, wanda ya ba da umarni MA Zango, darakta mai tasowa. Gidan Hada-Hada. Kamfanin DZ Production suka ɗauki ninka muku wannan katatan shiri ba a raba salo da kuma mai iya lissafin salon. Maza ku subscribe ku danna mana ƙararrawa a tashar mai suna Gidan Hada-Hada TV. Wannan shirin zai fara zuwa muku ne misalin ƙarfe 8 na dare.
duk ranar Asabar
Gidan Hada-Hada, in ka tsaya baya ai hada-hada.